To alhamdulillahi, hutbana na yau ina magana akan tahziru min alhigdi wal hasad. Hani ga mutum ya wa mutum hasada, that is ya wa mutum baƙin ciki, ya ƙi wa mutum alheri, shine ba a so a cikin addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La yutimmu imanu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Imanin ɗayan ku bai cika sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. So don haka mutum ya ce yana wa mutum baƙin ciki akan ni'ima da Allah ya bashi, wannan bai yi ba. Allah ne yake bayarwa. So don haka mu nisance shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. So a yace alhamdulillahi alhalikul halku, godiya tabbata ga Allah mahaliccin halittu, shi ya halicce mu. Wa malikul mulki, shi ya mallaki dukkan abun da ka sani, sarauta ne kome. So wajen Allah subhanahu wa ta'ala ne. So al'amura kome da kome wajen Allah shi ne mai. In ka ga mutum ya samu ko lafiya, yanzu aka samu wani ya yi rashin lafiya, za a kai shi wajen likita, ba wanda zai ce likita ka ba shi lafiya. Kowane irin mutum ne zai zo ya ce Allah ya ba shi lafiya, likita da kansa zai ce Allah ya ba shi lafiya. So wata rana za ka samu likita na ma bai da lafiya ko Allah ya ɗauki rayuwarsa, wanda ake gudu wajensa. So waye mai bayarwa? Allah ne ke yi. So don haka shine ake so a addinin Musulunci, addini ne na kyautatawa. Kyautatawa ko ma me ka kyautata masa. Inda Allah ya ajiye ka duka ka kyautata, ba a son hasada. Shine baƙin ciki. Menene hasadan nan? Shine hasada shine maganan da ake faɗa, tamanni zawalun ni'matul ghairi. Mutum yayi fatan ni'ima da Allah ya ba mutum, wannan ni'iman ta gushe. Ni'iman nan ta gushe, au bi ɗab'ihi la yuhibbul khairi li ghairihi, ko kuma a ɗabi'arsa shi baya son wani da alheri. Ko shi yana fata ni'ima da Allah ya ba mutum ya gushe, ko kuma shi a ɗabi'arsa baya so ya ga mutum da alheri. Ya za a yi sai mutum ya ce maka, na san shi fa tare ni na karanta da shi yanzu ya zama, a'a, anguwa ɗaya muka tashi yau ya yi kaza. Ai lokacin ai tare muka fara aiki ko tare muka fara sana'a, yau ya zama kaza. Waye mai yin al'amari? Al'amari na Allah ne. So a'a, ai ƙanina ne, ai na fi shi. To don ka fi shi mene? Ba Allah ne mai yin komai ba? So addinin Musulunci abu ne wanda ake so wanda za a yi zai taimaka wa kowa da kowa daga rayuwanka har bayan rayuwanka. Ba a so mutum ya zama yana hasada. Shine a ɗabi'ar mutum ya zama shi kowa ya fa ya ga mutum da alheri yana baƙin ciki. Ko kuma yana son ni'ima da Allah ya ba wa mutum ɗin nan, ni'iman nan gushe. Ina aka ce ishu fi alamin wa husnin, zai yi rayuwa cikin baƙin ciki da raɗaɗi. Umar bin Abdulaziz, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, ya ce, "Ma ra'aitu zaliman ashbahu bi mazlumi min al-hasid." Yace bai taɓa ganin shi wanda yake zalunci ya kama da wanda aka zalunta ba sai mai hasada. Yace ya ishu fi alamin wa husnin, zai rayuwa cikin baƙin ciki da raɗaɗi, cikin damuwa. Ya ga mutum suna tare, wai ne ya zama kaza, sai ga yana damuwa. Na san shi da fa yau ya yi kaza, na gan shi ya canja mota, ya gina gida. To waye mai yi ba Allah ba? Nawa ka sani ba sa raye yanzu, ko ba su da lafiya ko wani abu, ko kuma ba su da wannan matsayi? Don ka san mutum ba rai ba? So don haka wannan a nisance shi. Za ka ga mutum yana kwance, yana cikin baƙin ciki, kullum yana cikin damuwa. So Muawiya bin Abu Sufyan, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, yace, "Kullu ahadin aqdiru ila riba illa hasidun, hasud, sai mai hasada, hasidun ni'im. Kowa yana yarda da abun da Allah ya mutu sai mai hasada. Shi kan baya yarda. Shi mutum zai yarda da komai, amma mai hasada shi in ka samu bai yarda da shi ba, to bare yarda da shi ba. Kon la yurbihi illa zawal, fa innahu la yurbi illa zawal. Shi ba yarda sai dai mutum ya samu damuwa shine zai yarda. Shi in ka samu, in mutum zuwa mutum yana rashin lafiya ko mutum ya samu wani matsala a rayuwa, to nan ka yana farin ciki ya yarda da shi. Amma in mutum yana cikin wani ni'ima, shi bai yarda da shi ba. To shi ne wani ya kawo wannan baitoci ya ce, "Isbir ala hasidil hasud," kai haƙuri akan wanda yake ma hasada. Fa inna sabruka qatiluhu, haƙuri ka shi zai kashe shi. Kai haƙuri da shi. Yana maka hasada, taimaka masa, ka masa komai. Zai kwanta da dare gaba ɗaya bai bacci ba. Yau wai ne ya canja kaza, wai ne ya yi kaza.
Kai mai hasada fa ana nan fa za a zo a gaisa, assalamu alaikum, aka gaisa da kai sai ce, ah, wannan ake gaishe shi haka, ni na san shi fa. Kaga ana gaishe shi, wai ne ma ya gaishe shi, wai sai kaga yana bakin ciki. Wai ya aka yi aka gaishe ka? So addinin musulunci ko ba addini na kyautatawa ba? Don kun ga mutum kun gaisa da shi ya zama laifi? Ai wannan da bai kai komai ba da. Da waye yake fada? Ka ɗauka ka taimaka ka yi komai, yana maka hasada, fita harkarsa. Hasada bayi da kyau. To in mutane suka haɗa kai, suka kyautata, suka zanna mai kyau, ba an huta ba? Wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana. Ya ce duk lokacin da Allah ya baka iko sai ka sa mutum a addu'a ne. Ka sa shi a addu'a na alheri. Allah subhanahu wa ta'ala zai wakili mala'ika yana faɗa amin. Duk abun alheri da ka roƙa masa zai samu, kai kuma za ka samu irinsa. To sai annabi ya misalta da hasada kuma. Ya ce alhasad ya akulul hasanat kama ta akulun narul haɗaba. Ita hasada tana cinye wa mutum ayyukansa na alheri kamar me? Kamar yadda za ka samu itace ko kalanzir ko fetur ka sa masa wuta. Zai cinye wa mutum alheri. Zai ishu fi halamin wa huzni, zai yi rayuwa kuwa cikin raɗaɗi da baƙin ciki. Yana nan sai ya ce, jiya wani ƙanina, jiya wani abokina, wannan na san shi da fa yanzu ya zama kaza. Da waye kake faɗa ba da Allah ba? Allah ne mai yin komai. So don haka mu nisance shi. Innal hasad yanqusul hayat alal hasis. Ita hasada tana rage wa mutum kwanakinsa. Don me? A ce mutumin nan zai zama cikin matsala. Fa huwa ya ishu fi alamin wa husnin. Kullum zai rayuwa cikin baƙin ciki da raɗaɗi, cikin damuwa. Yau ya fito ya ga waine yayi kaza. Ai na san shi da. Ai na ga wannan ɗan anguwanmu ne da. To ɗan anguwanku bare arziki ba? Ɗan anguwanku bare rashin lafiya ba? Ɗan anguwanku bare samu appointment ba? Ɗan anguwanku bare samu karatu ba? Ko wajen haddan Qur'ani ya ga wani yayi, ah, na san shi da, ai har yanzu ya hadda. Sai ka ga yana baƙin ciki da shi. So fa yakunu masiruhu ila nar. Shine annabi ya ce mana makomarsa shine wutan jahannama. Allah ya kare mu. So don haka mu nisanci wannan abubuwan. Addinin musulunci na taimakawa ne. To don haka mu nisanci hasada. To don haka duk yadda annabi ya ce mana dai alhasad ya akulul hasanat kama ta akulun narul haɗaba ɗin. Ita hasada tana cinyewa mutum ayyukansa na alheri kamar yadda zaka tara itace sai ka sa masa wuta yana cinye shi nan. Ayyukan mutum na alheri ne zai cinye fa. To don haka me ya kamata mu yi? ‘Yan uwa musulmi, mu kyautata wa juna. Mutum sai ya ce, ah, wannan ɗana ne fa ya zama wani abu yanzu. To don ɗanka ba zai zama wani abu ba? Ai tare muka fara sana'a, tare muka fara aiki. Ai na san gidansu da ginin taɓo ne, yanzu ya zama kaza, yana aiki a kaza. Kowa ba inda Allah yake ajiye shi ba. Za ku ga ku fa kuna uba ɗaya uwa ɗaya a gari, kuna zanne a gida, kuna tsammani a gidan za ku girma ko a gari. Sai ka ga wani a wani ƙasa, wani a wani gari, wani a kaza da sauransu. Wani lokaci ko abu ya faru ma ina za ku haɗu? So don haka shine mu muke tunatar da mutane. Addinin musulunci addini na kyautatawa. Shi yasa irin abubuwan sadaqatul jariya nan in ka yi shi mutum nawa za su amfana? Ba mutum ba ma. Yanzu ka tona rijiya ko block aka buga ina za a kai, ko gona aka noma aka yi amfani da ruwan. Mutane kowane irin mutum, dabbobi ma nawa za su sha ruwan? So addinin musulunci abu ne wanda yake so duk lokacin da aka zanna a haɗa kai, a kyautata wa juna. Mu tsaya kuma da addu'a. Na dai an ce duk lokacin da ka tuna da wani ka masa addu'a, abun da ka masa da kai da shi duka za ku samu wannan abu. Ba ku huta ba? To kuma kullum za ka ga hankalinka a kwance, za ka yi baccinka, za ka yi komai, baka da damuwa a rayuwa. In ana son juna kan ba an huta ba? Annabi ya ce mana imanin ɗayan ku bai cika sai ka so wa ɗan uwanka abun da yake so wa kanka. Da duka kowa yana son kowa. Misali kana da buhun masara, maƙwabcinka bai da kwanon masara, in kana son sa kamar yadda yake son sa, ya za a yi? Ba sai ka ɗauki ko kwano biyu ko uku ka bashi ba? Ko sutura ka taimaka, ka samu dalilin aiki ka sa yaran su aiki, makaranta ka taimaka, ba wai sai yaranka ba. In kai haka ka san me za su zama? Kai za ka manta ai. Wallahi abubuwa da yawa mutum zai yi, ya yi ya manta. Sai mutum ya ce maka, ai lokacin da nake makaranta ka mini kaza, ai lokacin kai ka samo mini admission, kai ka samo mini aiki, za ka tuna ne? So don haka in muka yi mu yi, amma hasada bai da kyau. Wallahi in mutum yana cikin hasada, za ka samu da dare yana kwance ba zai iya bacci ba. Sai ya tuna, ai wai ne da ƙanina, wai ne abokina, wai ne na san shi da, wai ne da mu yi makaranta ya zama kaza, kaza, wai ne ya yi kaza. Yana cikin wahala. Allah kam ina ruwansa? Shi ne mai bayarwa. Kamar yadda na ce maka, na ce Za ka samu yanzu in mutum bai da lafiya, a ce likita kaza ya iya aiki, sai kowa ya gudu ya je. Akwai wanda zai ce likita ba shi lafiya, ko ya ce likita bai ba shi lafiya ba? Ko jami'an tsaro in abu ya faru kaga su ake gudu. Wata rana su ma sai kaga ba lafiya ko Allah ya ɗauki rayuwarsu. Komai yana iya faruwa ai. So don haka komai Allah ne ke yi. Mutum ya zama shi wai shi baya fata ya ga mutum da alheri, ko kuma baya fata, shi fatansa abun alheri da yake wajen mutum ya ciro. Kuma shi ɗin wanda yake mutum ko taimaka masa yake fa, za ka ga yana baƙin ciki. Mutum ya ɗauki wani abu ya bashi, sai ce na san shi da yayi kaza kaza, ka ga yana cikin baƙin ciki, yana cikin wahala a rayuwarsa. So don haka addinin Musulunci addini ne na kyautatawa, wanda ake so a zanna lafiya, a kyautatawa juna, a so juna yadda kake son kanka ka so wa wani haka. In abun alheri ya samu mutum, sai ka yi masa farin ciki, ka taya shi da addu'a, ka masa fata, ka wa kowa fatan alheri, ka wa kowa addu'a. Amma wani lokaci za ka samu mutum wai ɗansa ne fa yana tsine masa, ko ɗan maƙwabcinsa. An ce addu'an iyaye karɓaɓɓu ne ga wajen ‘ya'yansu. Ba za ka wa ɗanka addu'a na alheri ba, sai ka zo kana tsine masa. Ko kuwa ɗan maƙwabcinka kana tsine masa, kana wani abu. Ko kuwa wani ka zo kana zaginsa ko wani abu, kana wani hasada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana minal kaba'ir shatmu rajul walidaihi, daga manyan laifuka mutum ya zagi iyayensa. Shine sahabbai suka ce hal yashtimu rajulu walidaihi, mutum zai iya zagi iyayensa? Annabi ya ce yasubbu aba rajulun fa yasubbu abahu fa yasubbu ummuhu fa yasubbu ummuhu. Annabi ya ce ah, cikin manyan laifuka mutum ya zagi. Ya ce ah, sahabbai suka ce mutum sai ya zagi. Ya ce ka zagi baban wannan, shi ma ya zagi babanka, wannan ya zagi maman wannan, ya zagi maman wannan. Yana cikin manyan laifuka. Amma yanzu za ka ga mutum ka ce assalamu alaikum, ranka da lafiya, Allah ya sanya maka alheri, sai ga kai baka waye ba. Sai ga mutum ya ga mutum ka dan kaza kaza yana zagi, sai a ce ai wai ne a sai wannan gwarzo ne, kuma babban laifi ne a rayuwa. To Allah ya taimaka, Allah ya kare. So kuma muna encouraging na mutane kullum mu tsaya da addu'a, shine miftahu kullu hairin, kowane alheri shine mabuɗinsa, shine silahul mumin, makamin mumini, yanfa'u mimma nazala min abun da ya faru da abun da bai faru ba shine addu'a. So don haka mu tsaya da addu'a. Tsadar rayuwa, fitintunun nan duk Allah ya yi mana. Rayuwa abu ne mai zuwa ya wuce. Duk abun da ka gani wata rana zai zama tarihi. Kai da kake raye ma wata rana zaka zama tarihi. Mu tuna da iyayenmu, mu tuna da shugabanninmu, mu tuna da yaranmu da jama'a da muke tare da kowa, a sa shi a addu'a. Inda dai in ka tuna da wani ka masa, zaka samu, shi ma zai samu. In duka za mu tsaya mu yi haka ba mun huta ba. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya jiƙan mu, ya jiƙan iyayenmu, ya sanya mana albarka da zuriyarmu. Fitintunu Allah ya yi mana. Waɗanda suka rasu Allah ba su gidan Aljannatul Firdausi. Mu ko Allah sa mu cika da imani. Mara lafiya mu Allah ba su lafiya, mu ko Allah ƙara mana lafiya. Wanda suke cikin wani matsala a rayuwa Allah ya yi musu. Allah ya sanya mana albarka.